Family, partage a gaggauce. Kun ji abin da na gaya muku na jiya, na ce ƴan uwanku ne suke muku ƙeta, ƴan uwanku ne suke muku hasada. Ƙungiyar ARCEP ta bayyana. Ku tsaya mu saurara tare da kukushi. Na ce muku maƙetatanku su ne Nigerian in nan, mu ne mu da kan masu da kanmu da kanmu. In ka duba cikin page na ka samu bidiyon da na yi jiya. Kuma wallahi ba tare na ga bidiyon nan ba. Gashi nan, ku saurara ku ji ƙungiyar ARCEP abin da ta gaida bakinta.
A harkokin sadarwa, ARCEP a ranar yau ɗin nan ta kira wani taron manema labarai domin yin bayani akan wani tsarin samar da intanet a cikin unguwanni da ake kira Wi-Fi zone. Hukumar ta ARCEP ta ce ba ta hana ba, amma tana son kowa ya bi ka'ida, ma'ana a bi abin da doka ta tanada. Badari Abubakar na daga cikin mayan jami'an wannan hukuma ta ARCEP, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa manema labarai lokacin da suka kira wannan taron manema labaran.
An samu watanni in wani ya je bisa kan na'urorinka ya aikata abin da ba shi ba, kai da kake aiki shi, kai za a kama, kai doka za ta zo ta buga. Kenan mutane su gane da haka nan. Na ɗaya. Na biyu, mutane su gane ke mu da ARCEP da gwamnati yau gurinmu shi ne ko ina duk wanda yake son ya aiki da na'ura, duk wanda yake so ya aiki da talho, ya kamata ya sani a tsakan Nijar zai aiki inda yake so, amma a bi doka. Tunda mun samu korafi daga Difa, mun samu korafi daga Maradi, mun samu korafi daga wayansu garuruwa dai da mutane suka rubuta mu, suka ce musu su suka ce mu ba ma wani wannan ba, kamar hakkin maƙwabtaka, kana zaune signal ya zo cikin gidanka, wani baya buƙata, ko kuma mutane suna jikin katangarka ko su wannan duka wannan mutane sun rubutu, sun yi korafi, suka ce su gaskiya ba su yarda ba, yana musu aikin asha. Ka gani. Na biyu, wannan wifi da kake gani frequency yake ɗauka. Don kamar frequency ɗin wannan in ka ɗauka yanzu kamar tsakanin
Kun ji dai da kunnuwanku. Jama'an Difa da sauran gariruwa, kana ji, sun tura ma ƙungiyar ARCEP, sun tura ma ƙungiyar ARCEP da cewa masu sa wifi in nan daga gida zuwa shaguna, signal tana kai musu har cikin gidansu. In ta kai musu har cikin gidansu, mutane suna zauwa suna karuwa da bangonsu, suna aikata abin da ba daidai ba ne. Kenan daga ina problem ta fara tashi? Daga gare mu ta fara tashi problem. Alhalin kuma allo problem in mu cewa rashin réseau in nan problem in mu ne, amma kuma allo mu ne muka zama makan mu, muka makan mu kiran problem da kanmu. Kuma gashi abin yanzu yana son yanzu ƙarhin mu. Kuma wallahi family, ina mai tabbatar muku da cewa na rantsi da Allah da na tsare nazari ma na sani duk yanda aka yi tashin problem in nan farkon ta akan wifi zone in ga daga gare mu ta fara tasowa. Cikin mu ne wasu makiya ƙasa wanda yanzu kai saboda Allah dan signal ta kai gidanka ma ba abun alheri ba ne. Wani ya sa wifi, signal ta kai gidanka, ba abun alheri ba ne ba. Sai ka fito ka gaya ma jama'an da suke zuwa bakin ƙofar gidanka. C'est très simple, ka ce musu ku koma jikin inda aka ɗora wifi in nan, ba ka son ana tsayin maka a gidanka. Ba shi kenan ba, un point c'est tout. Amma kun ta tura korafi ƙungiyar ARCEP wai ta zo ta ɗauki muku mataki. To ga matakin da ƙungiyar ARCEP ta ɗauka. Kai dai ka sani an ce ka je ka buɗe file a san da ka zo ka sayi wifi zone kana aiki da shi saboda mutane masu aikata ba daidai ba. Gaskiya, maganar gaskiya, zan iya cewa aikin wifi zone ya zama problem ma. Ya zama problem. To kaddara ka je ka siyo shi da carte ɗinka, wani ya zo kasan shi, kai baka san me za yi ba. Kuma in ya kama portable shi yana aiki, ba sai ka bincike shi ba, sai ka abin zawa za yi abin da ba daidai bai ta shi ya ja maka 3 mois de prison ko kuma yan nan. Ina dalili? Saboda wifi zone karhe ni. To kun gani, problem da gare mu ta tashi. Mu ga ma kanmu gaskiya fi sabilillahi. Da yan kamfanonuwa su ma yan kamfanonuwan layukan nawa ba haka za su zira ido suna kallon mu ba. Shekara ga kun sani babu yadda za a ce sun yi ciniki, kuma hallo dole sai sun biya haraji su ma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. ARCEP, ofishin kula da harkan sadarwa, bayan sun hiddo bayani ya tada cece kucece a Niger, yanzu sai suka yi zamna tare da 'yan jarida da 'yan société civile wai don su bayyana menene suke nufi da wancan bayanin da suka yi to na tilasta ma masu aiki da Starlink duka su je su yi takardu. Amma bayani ne da mun ba su yi shi ba. ARCEP kamata ya a rushe ta in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya. Cikin bayanin sai mu karanta da farko mu ji abubuwan da suka wasu 'yan matakai da suka ɗauka. Suka yi magana na cewa su sun san amma abubuwan da suke faruwa na wahalar intanet da sauransu, to kuma don su ƙara gyarawa shi yasa suka tashi suka ɗauki wasu matakai. Har cikin maganarsu suka yi zancen tsaro. Sai yanzu ne ARCEP suka tuna Su yi maganar tsaro, wai ai dan tsaro ne, dan ka aje masu aiki da Starlink wasu su shiga da wayansu ko da kwamfutansu da appareil su dai su yi wani mugun abu, kai mai Starlink kai ne za a zo a nema, tun da kai ne aka sani, appareil ka ne na Starlink aka sani, kai za a zo a kama ko kuma kai ne mugun abu zai faru. Mun yarda da cewa gaba ɗaya 'yan ƙasa na cewa dole ne a ɗauki duka matakai na tsaro ko ma na menene don a tsare ƙasa, don a tsare harkokin da suke tafiya, ko na harkan cikin daji, ko na harkan kasuwanci, ko na harkan telecommunication. Wannan gaskiya ne, amma wannan ba ita ce maganan ba. Mu ci gaba da communication da suka yi, suka gama suka ce duka masu son su gyara takardunsu su je biro nasu na ARCEP a Niamey. Kenan ya tabbatar mana da cewa a duka Niger a Niamey kadai ARCEP take da biro. To ya ne za a yi da sauran mutane? Sai suka ce a gaba ba su da har yanzu, a gaba za su yi wai platform, kamar wani application kenan na internet wanda mutane wanda suke nesa, waje da Niamey, wajen gari, za su riƙa neman takardunsu ta wannan hanyar ta internet ba tare da hasin zo Niamey ba. Ku ba ku ji da Allah. Sannan suka ce a cikin ma Niamey kin har masu zuwa yanzu su nemi su yi takardun su kansu, wai ba a yi wani biro ba, ba a yi wani ofishi ba, ba a yi wani guichet ba inda za su riƙa biyan kuɗin, za su yi shi nan da wasu 'yan kwanannuka mai zuwa. Wannan cikin bayanin ARCEP duka da ya hito. Suka ce kuma za su aika amma mutane cikin region daban-daban, cikin garuruka da ƙauyuka, don su wayar da kawunan 'yan ƙasa na dole ne cewa masu harkan tallatar da intanet dole su zamanto suna ƙa'ida. Cikin bayanin nan gaba ɗayan shi, ARCEP abu ne za su yi, za su yi, za su yi. A ce ofishi mai mahimmanci na ƙasa kamar wannan wai ya ɗauki decision ba tare da akwai wasu matakai da ya ɗauka ba, wannan rashin sanin aiki ne. Kullum aka ce ko a gida ko a wurin aiki, in dai kai baka shirya ma yin wani abu, sai lokacin da ka fada cikin matsala kake neman cikin gaggawa ka samu solution, to har abada cikin matsala kake. Ofishi kamar ARCEP wai sai a gaba ne za su hido platform application wanda mutane wanda suke wajen Niamey za su riƙa biya. Dan cikin Niamen da kanshi yau in mutum ya tashi ya tayi biron ARCEP, babu inda zai biya kuɗi, wai cikin wasu kwanaki masu zuwa za su yi guichet wanda za a riƙa biya. Suka yi maganan wata 5 miliyon wanda ita ce mai son ya riƙa tallata harkan internet kin shi ta Starlink zai riƙa biya da sauransu don ya samu license. Sai mu tambayi kanmu, ba ARCEP kaɗai ba, yawancin ma'aikatanmu na Niger. Wai Niger kin ita ce dai wanda mu muka girma a cikinta, wanda duka komai da komai yake faruwa, wanda mu muka sani, ko kuma akwai wata Niger ce daban a wata planet daban wanda su wa'annan manyan ma'aikatan suke rayuwa a cikinta? Tunda yawanci in kaga an ɗauki decision daga ofisoshinmu na Niger, abu ne unrealistic. Unrealistic kenan ana nufin kaman abu ne wanda baya tafiya da yanayin hakikanin rayuwa da yake tafiya. In mutum yana da miliyan 5, ya je ya sai Starlink na 500 mil don ya zo ya riƙa samun dala 20, dala 40 jika guda. Ƙa'ida nan suka je an sata tun 2018 kenan, ƙa'ida ce an sata lokacin tana aiki kamar mutane wanda suke buɗe internet cafe ko kuma wanda zai buɗe cafeteria babba kuma ya sa wifi yana sai da internet. Daga 2018 zuwa yanzu babu Starlink. Yanzu in akwai Starlink, ARCEP kenan, sai ku yi tunani wani irin decision ne, wani irin loi ne za a ɗauka ta tafi da abubuwan da suke tafiya yanzu na harkar Starlink. Wane ne zai zo ya sa 5 miliyon kawai don ya riƙa sai da internet dala 20, dala 5? Yaushe zai maido kuɗin shi? Doka ce suka ce don su kare intérêt public. A sai mu gaya ma kanmu gaskiya, wannan ba intérêt public kuke karewa ba, intérêt ne na manyan kamfanonuka kuke karewa. Kullum yana ƙara bayyana na cewa akwai pression, akwai sa hannu da su wa'annan manyan kamfanonin suke yi ma amma ARCEP. Tun da aka kafa ARCEP, ba mu gani sun hito sun yi maganan lalacewan data a cikin Niger, tsadan kira-kire, kiredi da kasa in kai minti 2, minti 3 ya kare, ba san ma ina ya shiga ba. In ka shiga internet ba a ma magana, abu ne wanda mutane kamar ma babu internet ne a Niger ta harkan data. ARCEP ba su yi ma kamfanonin nan magana ba, ba su hito suka ce za su tilasta musu ba, ba su hito suka ce za su sa musu tara ba ko za su rihe directeur kinsu idan ba su gyara harkokin internet ba. ARCEP sai ta yi décision ta diba mara ƙarfi wanda shine talaka. Shi kuma anan talaka ba shine mara ƙarfi ba, Yana da kyau hukumominmu su gane da cewa ƙarfin talakawa ya fi ƙarfin hukuma, kenan su riƙa bibiyan talaka cikin hankali, ba a riƙa kumtata mushi kullum ba. ARCEP kamata ya a rushe ta in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya. Ma'aikatan ARCEP da suka hito suka yi bayanin su ne jiya sun tabbatar mana da 'yan abubuwa uku zuwa huɗu. Abu na farko shine na cewa mutane ne da ba su da plan cikin aiki da suke. Babu wani plan da suke da, kawai suna zuwa ne kai tsaye su ɗauki decision, in sun fada matsala sannan su hito su nemi su gyara ta, plan kin gyaran ma ba su da. Kenan ARCEP ma'aikatan ta gaba ɗaya daga DG har ma ƙaramin ma'aikaci ba su da plan. Na biyu, ya ƙara da cewa ba su yin aiki don kare ɗan ƙasa, ba intérêt public ba ne, ba kare ɗan ƙasa ba ne suke, wani abun su ne daban suke. Na uku shine na cewa suna nan ne mutane unrealistic, suna aiki ne da ƙa'idodi kuma suna aiki da tunani wanda baya tafiya da rayuwar ɗan Niger, wanda abun da yake faruwa hakikanin na rayuwa su ba su ma sani ba. Kenan kamar suna rayuwa ne a wata planet daban, suna da sidan abun da yake faruwa a cikin wata planet daban. ARCEP lokaci ne a canza ta gaba ɗayanta, a gyara tafiyanta, tunda ARCEP batta gyara intérêt public, ARCEP batta kula da 'yan ƙasa, ARCEP ba su da plan, mutane ne kawai sa babban riga ne da hitarwa cikin mota a je a zamna ko a hito cikin kamera, amma cikin kwakwalwansu, fi sabilillahi mu gaya ma kanmu gaskiya, ma'aikatan ARCEP ba su san me suke ba. Gaskiya ce ya kamata mu faɗa ma kanmu in muna son mu gyara ƙasarmu. Kwanance-kwanance nan da ɓoye-ɓoye nan babu inda za mu ta yi, kowace ƙasa za mu ga ta ci gaba, mu kuma muna baya a sababin ma'aikata da garan bobu wanda ba su san me suke ba. Lokaci ne na a canza ARCEP, kuma da fatan shugabanninmu za su ɗauki decision a wurin nan, tunda kumtata ma ƙasa ne ake, kumtata ma ɗan ƙasa ne ake, kuma ban mu so confiance kin da 'yan ƙasa suke da tare da hukuma ta ɓace a sababin decision kin wasu mutane wanda ba su san me suke ba. Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu Nijar, Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.